Annabi Musa tana gama har haɗe dukkan macizan nasu, kuma Annabi Musa ya sanya hannu a bakinta ya riƙe ta, ta koma sandarsa, ya riƙe sanda. Yanzu dai ba sandunan su, ba labari su da igiyoyinsu duk gaba ɗaya. Duk abin ya dawo sa hannun Annabi Musa, sandar Annabi Musa. Saboda haka fa ulqiyas saharatu sujjada, nan da nan waɗannan masu sihiri Allah ya musu gamkatar suka faɗi suna masu sujjada gaban Ubangijinsu. Kharru sajidina lillahi ta'ala. Nan da nan suka faɗi suka durƙusa suka yi sujjada wa Allah Maɗaukakin sarki. Ƙalu, kuma suka ce da babbar murya yadda Fir'auna zai ji da ministocinsa da sauran jama'a. Suka ce amanna bi rabbi Haruna wa Musa.
Allahu akbar.
Mun yi imani da Ubangijin Harun da Musa. Ta, yanzu Musa ya samu karuwa a zahiri. Ga Musa, ga sabbin membobi wajen 72. Amma kuma ga Fir'auna da jama'arsa suna nan dai cikin alhini da juyayi. Bari mu ji abin da Fir'auna zai ce. Na'am.
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
Nan da nan sai Fir'auna ya ce da su, ah, za ku yi imani da shi, za ku amince da shi, tun ban ba ku izinin yin haka ba? Tabbas shi ɗin nan, wato Musa, shi ne dama babban wanda ya koya muku sihiri. Saboda haka ga abin da za ku fuskanta. Wallahi, zan yayyanki hannayenku da ƙafafuwanku ta hanyar saɓani, yanke wannan hannun dama da kuma ƙafar hagu, yanke wa wannan wato hannun hagu da kuma ƙafar dama, haka duk zan yi ta muku. Sannan kuma zan tsitsire ku wato a kan abin nan kututturen itatuwan da biyu. Sannan za ku sani wane ne daga cikinmu, ni ne ko kuma shi Musa da Ubangijinsa su ne suka, wane ne daga cikinmu ya fi samun damar azabtar da wanda ya saba masa. Za ku san wannan. Saboda haka yadda tafsirin yake. Qala fir'aunu, sai fir'auna ya ce a amantum, a amantum bi taqiqil hamzatayn, wato da tabbatar da hamza guda biyu nan, a amantum. Sannan ana karanta shi har yanzu wa ibdali thaniyati alif, da musanya ɗaya hamzan da alif a ce amantum kamar da Allah ya karanta. Yanzu za ku yi imani da shi, ai qabla an azana ana lakum, kafin ni na ba ku izinin ɗaukan matakin da za ku ɗauka, ba tare da kun shawarce ni ba, kun nemi izini na ku ɗauki mataki. Innahu lakabirukum, lalle shi Musa shine dama shugabanku, ai muallimukum, shine dama malamin, allazi allamakum as-sihra, wanda ya koya muku sihiri, wa antum talamizatuhu fi as-sihr. Saboda haka ku ashe dama ba wasu mutane ba ne face almajiransa ne, ɗalibansa ne ku. Kawai dai kuma wato mutane ne da suke tare da shi, saboda haka bakin ku ɗaya, wato kun zo domin kuwa wannan daula ta mu makarkashiya, domin ku riba mu da ƙasar mu, ku riba mu da mulkin mu. Abin da ya faru shine fastalahtum ma'ahu, kun yi istilahi, kun yi shawara, kun daidaita tare da shi, ala an tuzhiru al-ajaza min anfusikum, Akan an zo irin wannan taro ku nuna gazawarku a gaban jama'a, tarwijan li amrihi, domin ku yi tallan al'amarin da yake ɗauke da shi, wa tafkhiman li sha'nihi, domin ku nuna cewa shi mai babban al'amari ne. Malam ya ce waɗannan maganganu irin na siyasa kuma wanda babu gaskiya a cikinsu da Fir'auna ya yi, ai arada bi hadha alqawli, ya yi nufi da abin da ya faɗa ɗin nan, an yulqiya shubhatan ala an-nas al-hadirin, domin ya jefa wata shubha, wata shakka, wani kokonto cikin zukatan halarta, wato mahalarta. Kai la yattabi as-saharata fil iman, domin kada su bi sawun masu sihiri ɗin nan cikin ɗaukan mataki na yin imani da Annabi Musa wa Harun. Thumma khawwafahum bi qawlihi lis-sahara, daga nan kuma sai ya tsoratar da su kansu masu sihiri da sauran jama'a mahalarta da maganarsa da ya ce, fala uqatti anna aydiyakum, wallahi sai na yayyanki hannayen ku wa arjulakum da kafafuwan min khilafin, na bisa saɓani, wato alhalin ina mai sassabawa kamar da muka bayani bi ma'ana mukhtalifa, ay al-aidi al-yumna wal arjul al-yusra. Sannan wala usallibannakum, kuma sai na tsitsire ku fi juzu'in nakhli, wato akan kututturan wato dabino, ay alaiha. Wala ta'lamunna, sannan ku waɗannan maluman sihiri 70 da wani, wallahi za ku sani ayyuna, wane ne daga cikinmu, ayya ne nafsahu wa rabba Musa, yana nufin sai sun sani tsakanin su biyu, shi ko ubangijin Musa, sai sun sani wane ne ashaddu azaban wa wane ne yafi ikon ɗaukan mataki na azabtar da wanda ya saba masa nan take ba tare da wani ɓata lokaci ba. Shi ne ya fi samun wannan dama ko ubangijin Musa? Sai sun san wannan, sai sun gani, sai ya gwada musu. Amma wace amsa suka ba su? Qalu
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا.
Na.
فاقض ما أنت قاض، إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
Sai suka ba shi amsa irin ba da amsar da mutane waɗanda zukatan suke cike da imani, ba sa ganin kowa ko komi sai girman Allah kawai, ba sa ganin kowa da komi sai neman yardar Allah, sai bukatan samun aljanna da kuma buƙatar gujewa wuta. Zukatansu a cike suke da imani. Ƙalu, saboda haka suka ce, lan nu'thiraka, ai lan naktaraka, har abada Fir'auna kai ba za mu zaɓe ka ba, mu ajiye Ubangiji mu, muna tare da Ubangiji. Ai alama ja'ana min albayyinati, ba za mu zaɓe ka ba mu bar Ubangijinmu, duk da abin da ya zo mana na hujjoji ƙarara cewa wannan bawan Allah Musa da ɗan uwansa Harun ba makaryata ba ne, masu gaskiya ne, annabawa ne, manzanni ne daga Allah maɗaukakin sarki. Bayan mun ga aya, mu muka san menene matsayarmu, wani matsayi muka kai a wannan lamari na sihiri, amma kuma gashi yanzu mun faɗi warwas cikin ɗan lokaci kaɗan. Saboda haka mun san wannan lamari ba wai al'amari ba ne kawai na mutane da barbaro na mutane, a'a, daga Allah ne. Saboda haka bayan sanin wannan hakika, ba za mu taɓa zaɓar ka ba mu jingine Ubangijinmu. Kuma ka sani, wallazi fatarana, ko dai wato khalaqana, wallazi ɗin nan ko dai zamanto muna rantsuwa da Ubangijinmu nan da ya halitta mu. Saboda haka wallazi, malam ya ce qasam, tayu ya zamanto rantsuwa ce, au atfun ala ma, ko kuma atafi ne akan harafin nan na ma, ko kuma lafazin nan, ismin nan na ma. Kalu, suka ce, lan usiraka, ba za mu zaɓe ka ba, ala ma ja'ana, ai alallazi ja'ana min albayyinati.
Wa alallazi fadarana, ba za mu zaɓe ka ba mu bar abin nan da ya zo mana na hujjoji, mu bar wannan da ya halicce mu. Wannan ka ɗauki wallazi ɗin nan a matsayin adafi ne akan ma. In kuma ka ɗauki allazi ɗin nan a wallazi ɗin nan a matsayin wannan wawu ɗin nan wawul ƙasam ne, allazi ɗin nan kuma ana nufin Allah Maɗaukakin sarki wanda shine aka yi rantsuwa da shi. To nan kuma kar sai ka ce ƙalu, sai suka ce lan nu'thiraka, har abada ba za mu zaɓe ka ba, alama ja'ana min albayyinati, wato mu jingine abin da ya zo mana na gaskiya mu zaɓe ka mu bar shi. Kuma kai ka saurara da kyau, wallahi muna rantsuwa da ubangijin da ya halicce mu, ba za mu taɓa zaɓar ka ba mu bar wannan gaskiya da ta zo mana. Saboda haka Fir'auna, dube mu da kyau, faqdi ma anta qadin, je ka kai duk abin da kake so kai.
Allahu akbar.
Kai da yanzu ba ka ce za ka kakkashe mu ba, za ka yayyanki hannayenmu da ƙafafuwanmu bisa sassaɓawa ba, ai abin da za ka iya kenan ko? To je ka yi dukkan abin da za ka yi. Kaga dai mulkin Fir'auna ya fara girgiza, da zamanto a fada a gaban duk 'yan ƙasa ake ja'in ja da shugaba haka, kaga mulki ya fara rauni. Saboda innama takdi hadhihi hayatad dunya, duk abin da za ka yi a nan duniya ne kawai, amma aka je lahira ba ka iya yin komai. Kuma ko a nan duniya ma Ubangijinmu na tare da mu. Innama takdi hadhihi hayatad dunya. Saboda haka ba za mu barka ba kai da baka da ba inda kake iya dan motsi sai a nan duniya, mu ɗauke ka mu jinginar da Ubangijinmu wanda yake iya motsawa a nan duniya kuma yake iya shine mai motsi a lahira gobe kiyama. Ai mun haka mun yi asara, ba mu yi abin da ya kamata. Saboda haka je kai duk abin da za ka yi, Fir'auna. Kuma suka sake cewa
إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر.
Na'am.
والله خير وأبقى.
Kuma inna lallai mu amanna, mun yi imani, duk duniya ta shaida mun yi imani bi rabbina, da Ubangijinmu, kuma mun yi haka ne, mun ɗauki wannan mataki ne liyaghfira lana khatayana, domin ya gafarta mana kurakurenmu, min al-ishraki, na irin wato na daga irin shirka da muka yi, wa ghairihi, da sauran abubuwa da muka yi wanda suka saba wa shari'a na sihiri da sauransu. Kuma har yanzu muna son ya gafarta mana ma da ja'in ja da muka yi so mu yi ko muka yi da manzanninsa Musa da Harun, wanda har muka yi aikin sihiri muka ce za mu kure shi, shine wa ma akratana alaihim min sihiri. Ya gafarta mana laifin da muka yi akan tilasta mana da kai na ɗauko mu a matsayin mu na masana sihiri domin mu zo mu yaƙi annabawan Allah. Ay amalan li mu'arabati Musa wa qawlan min al-halif bi izzatika. Farko dai aikin da muka yi na neman rinjayar Annabi Musa, mu yi muƙabala da shi mu samu nasara da shi, da kuma ma wani laifi da muka yi kafin mu jefa sandunanmu da igiyoyinmu muka rantse da kai, wai muka rantse da bunƙasarka da izzarka, alhali kuma kai ba komai ba ne, kai bawa dai na Allah. To wannan ma laifi muka yi, muna roƙon Allah ya gafarta mana shi. Wallahu, wallahu, shi Allah khairun, shi ne mafi alheri. Ai kai ka ce mana da sannu za mu sani kai da Allah wane ne ya fi samun damar azabtar da wanda ya saba masa. To mu a sanin mu Allah shi yake sama da kai. Wallahu khairun, Allah shi ne mafi alheri minka thawaban, wato a ɓangaren bawa wanda ya masa biyayya lada, ai iza wudiya, a lokacin da aka masa da'a, shi ya fi gwaninta cikin ba da lada ga wanda ya masa da'a. Mala ya ce walam yaqulu ashadda azabun, ba su sifanta Allah da cewa A wurin azaba kuma ya fi kowa azabtar da wanda ya saba masa. Ba su faɗi haka ba domin wato kau da kai, wato barin nasabta Ubangiji maɗaukakin sarki zuwa ga shi. Wannan dai haka ijtihadin malam ya ce. Wa sannan wa anna khairahu shamilun, kuma shi Allah madaukakin sarki alherinsa gamamme ne, ya game kowa da kowa. Kai ma alherin Allah yana kanka domin kai bawansa, ga irin iko da ya baka duk da yake kana saba masa. Sannan wa abqa minka azaban iza usi, shikenan. Kuma shi Allah madaukakin sarki ai ya fi ka kawo azaba ga wanda ya saba masa, kuma azaban ta ci gaba da kasancewa ga idan zai azabtar da wanda ya saba masa. Kamar yadda Allah ya fi ka alheri wurin ba da sakayya ga wanda ya masa da'a, haka nan kuma ya fi ka dama da kuma ƙarfin azabtar da wanda ya saba masa. Saboda haka babu ma haɗi tsakaninka da Ubangiji. Sun mabayyanu sababa ƙaulihim, sannan kuma suka ci gaba da bayani. Yanzu dai Annabi Musa da Harun suna shiru suna kallon ikon Allah, kuma suna nan suna ta gode wa Allah madaukakin sarki. Yanzu wanne ne masu magana? Maluman sihiri, masu sihiri, waɗanda yanzu suka zama to mu'mini. Mala ya ce sun bayyana, daga nan kuma sai suka bayyana da sababa qaulihim, wato dalilin da maganar su da suka ce khairun wa abqa, wato Allahu khairun wa abqa. Faqalu, sai suka ce innahu man ya'ti
إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها، فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا.
Na'am, suka ce innahu, yadda lamarin yake shine, man ya'ti rabbahu mujriman ay kafiran ka fir'aun, duk wani wanda zai zo wa ubangijinsa ya mutu ya je ya tarar da ubangijinsa alhali yana mujriman, mujrimi, ma'ana yana kafiri kamar fir'auna, to fa inna lahu jahannam, tabbas jahannama ita ce makomarsa. Kuma idan aka cusa shi cikin jahannama, la ya mutu fiha, ba zai mutu ba, fa yassariha, bellantana ma ya samu hutu. Ka san mutuwa wani lokaci hutu ne ga gangan jiki ko mutum aka ce ya mutu shikenan, ko da ka zo ka harbe shi da bindiga ka yi a banza, ko ka buge shi da sanda ka yi a banza, ko ka sare shi da takobi ka yi a banza, saboda bayi da rai. To waɗanda za a sa su a cikin wutan jahannama ba za su mutu ba, ballantana ma su daina jin zafin azaba, suna nan a raye amma kuma suna cikin wahala. Sannan wala ya haya, kuma duk wanda ya samu kansa cikin jahannama, azabar Allah, ba zai rayu ba, ma'ana rayuwa ta jin daɗi, ai hayatan tanfa'uhu, rayuwar da za ta amfane shi. Me yake samun abin nan, ko batir ne ya sanyi ko ne abu? Na'am, bismillah.
ومن ياته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى.
To suna nan dai suna ta wa'azi. Masu sihiri fa sun zama maluma yanzu, kaga yadda suke ta wa'azi. Sun riga sun karɓi gaskiya. Yan kwanan da akwai tattauna da ake tsakanin wasu abin nan, wasu gidadawa, abin nan, gidadawan kiristoci da Babaci ne. Kaga dai Babaci ne dai ya zama to mai wa'azi mai da'awa. Kuma da hujjoji ya kalubalance su har dai ɗazun nan ba su ba da amsa ba. Sai dai a yi ta maganganu nan gefe, nan gefe, nan gefe. To yanzu masu sihiri cikin 'yan mintoci yanzu sun zama to manyan maluma kuma su suke ta wa'azi, kuma cikin duk maganganun su hankali na kamawa. Suna nan suna ba da hujjar cewa Allahu khairun wa abqa. Babu gwaji wato Tsakanin babu mukarana, babu gwaji tsakanin Allah Maɗaukakin sarki da kuma Fir'auna, domin Allah na da babban iko mara iyaka, yana da ko kuma yana kyautatawa wanda ya masa biyayya kyautatawa mara iyaka. Haka nan kuma yana da ƙarfin kamu wanda ya saba masa, in ya kama shi tsananin kamu ba da iyaka shi ma. Suna nan suna ba da hujja. Suka ce wa mani atihi mu'mina, wanda kuma ya zo masa shi Allah mu kenan, Allah madaukakin sarki, wanda ya zo masa mu'minan yana mu'mini, qad amila salihati, alhali ya aikata kyawawan ayyuka, ay min amali ta'ati, na aikin da'a, fa ulaika lahumud darajatul ula. Masu irin wannan suna da darajoji madaukaka. Al'ula jam'u ulya, kuma al'ulya mu'annas ne na ala. To ga waɗannan darajojin, jannati adnin.
جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى.
Waɗannan addarajatul ula ga abin da ake nufi da su, su ne jannatu adnin, aljannar zama, aljannar zama na dindindin, aljannar zama cikin jin daɗi na har abada. Ai iqamatin adnin, ai iqamatin bayanun lahu, bayanun na wato shi aljanna ko kuma na shi adn. Idan aka sa su ko aka mallaka musu aljannoni ko gidajen aljanna, za su tarar da gidajen tajrimin tatiyar anhar, ƙorin mana ta gudana ƙarƙashinsu a matsayin ado da kuma ƙara wato kyautata wato wannan guri na zama mai ni'ima. Idan aka sanya su cikin aljannonin, khalidina fiha, za su zamanto masu dawwama ne a cikinsu. Wa zalika jaza'u man tazakka. Wannan bayani da muka yi shine sakayyar duk wani wanda ya tsarkake kansa daga kafurci da munafurci da fito na fito da Allah madaukakin sarki, ya ga girman Allah, ya yi imani da shi, ya karɓi wato saƙonnin da manzanninsa suka zo masa da su. Ta malam ya ce, shehinmu ya ce, walam yadhkur alqur'ana lana, alqur'ani bai ambata mana ba, an fi'li fir'auna min at-tahdid, bai ambata mana ko menene fir'auna yayi ba game da barazanar da yi wa su waɗannan masu sihiri da suka tuba, wal wa'idi lis-sahara, bai ambata mana komai ba. Alqur'ani bai gaya mana ba ya yi yunkuri ya zartar da wannan barazana da ya yi, wato ya sa an yayyanke musu hannaye da kafafu a bisa saɓani, an fazahu am la, ya aiwatar da wannan ko bai aiwatar da wannan ba, alkurani ba bayyana mana ba.
Na'am.
Malam ya ce wal ghalibu annahu lam yunaffisu wallahu a'lam. Yace amma dai babban abin da zai zamanto galibi a zato, Fir'auna bai abin nan, wato bai aiwatar da wannan barazana nasu. Su waɗannan masu sihiri Allah ya kare su kamar yadda Allah ya kare Annabi Musa da annabi Harun daga sharrin shi Fir'auna da jama'arsa. Wa ba'da sinina aqamaha Musa bainahum yad'u Fir'auna wa qaumahu bi ayatin Allah. Malam ya ce bayan shekaru da Annabi Musa alaihi salam tare da ɗan uwansa suka yi wato ta abin nan tare da Fir'auna da jama'arsa, yad'u Fir'auna, Annabi Musa yana ta kiran Fir'auna wa qaumahu da mutanen Fir'auna bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, amma falam yazdadu illa utu, Bayan abin da ya faru, Allah ya kunyata su a matakin farko. Kun san dai wannan, inda masu rabo ne da ya kamata a ce sun tuba. Kun zo kun tara duk jama'ar ƙasa, kun tara dukkan jami'an gwamnati akan cewa ga abin da za a yi, muƙabala za a yi. Duk kuma wanda ya ci nasara to shikenan shine mai gaskiya, ma'ana shi za a bi, ko ba haka ba? An yi wannan muƙabala, Annabi Musa ya yi nasara, amma duk da haka Fir'auna jama'a su ba su yi imani. Ana samun wannan. Ah, yanzu ai shi Baba Chinedu da muke magana, ai bayani yayi, tambayoyi yayi, ya fuskantar da shi ga su waɗannan da yake tattauna da su, maluman Kiristoci, kuma ya ƙalubalance su, ya ce su ƙaryata shi in za su iya da hujja. Ba su iya ƙaryata shi ba, amma maimakon su musulunta, ba su musulunta ba, har yanzu sai dai kame-kame suke yi da zage-zage, a ita ga wa bace ne duk cewa ai dama ɗan dirama ne, mai rawa ne da sauransu, dama musulunci ya tsine masa. To kaga wannan ai ba shine abin yi ba. A'a, maganganun da ya faɗa wanda ya nuna wannan addini naku da kuke kai a yanzu ba daidai ba ne, kuma ya ƙalubalance ku, ba ku ya kuma ba da hujja ba kwana da kwanaki. To saboda haka shari'a ta Allah ce. Sau da dama za ga mutum a bayyana masa hujjoji ƙarara ga suna, amma kuma duk da haka sai ya toge kan ɓatarsa da ɓarnarsa, ya yi mirsisi, ya ci gaba da tafiya haka. To Allah ka raba mu da irin wannan yanayi.
Amin.
Anan ma da ya ce falam yazdadu illa utuwan. Sannan wakadu kaidahum, kuma suka hakan bai ƙara musu komai ba face ƙara nuna ɗagawa da ƙara nuna yin riko da sabon Allah, da kuma ci gaba da yin gaba da yin sharri da yarfe ga Annabi Musa alaihi salam da kuma ɗan uwansa Annabi Harun alaihi salam, da ma ta musu kaidi ta yadda za a cutar da su, ta yadda za a kashe su. Qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce:
ولقد أوحينا إلى موسى أن اسر بعبادي فاضرب لهم طريقا.
Na'am.
فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى.
Na'am. To, Annabi Musa alaihi salam ya ɗauki shekaru da yawa yana ta yin wa'azi, amma Fir'auna bai karɓi wa'azinsa ba da shi da jama'arsa. Kuma ba su daina bautar da Isra'ilawa ba, da dama tun tashin farko Allah maɗaukin sarki ya ce Annabi Musa ya gaya masa cewa ya daina bautar da waɗannan Isra'ilawa, ya ‘yantar da su, ya ba su ‘yancinsu, su tafi duk inda suke son tafiya. To, kun ga wannan shi yasa wani lokaci Annabi Musa yana ta musu wa'azi, yana ta kawo ayoyi, Fir'auna baya canjawa, bai kuma daina azabtar da waɗannan mutane. Saboda haka Isra'ilawa suka fara kukawa Annabi Musa. Wannan abu kam ya ne ne, gashi kana da gaskiya, Allah ba kaza, Allah ba kaza. A halakar mana da wannan makiyin mana, Allah ba da ikon yi ne. Ka roƙa mana Ubangijinka. Wannan shi yasa cikin suratu Yunus, qalu qad uzina.
قالوا قد أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا.
Na'am.
قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Na'am, kafin nan Allah Annabi Musa alaihi salam da suka ta kawo masa wannan koke-koke, yana ce masu ku yi haƙuri.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم.
Za ka sa batir ne? Ba shi ya sa batir.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
Na'am.
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
To an ɗauki shekaru da yawa, 40 ko fiye da 40. Ana nan ana ta fama. Annabi Musa na wa'azi, gashi dai al'ummar Fir'auna suna wahala, ana kunyata su, yin muƙabala aka yi, amma kuma abin da ba su bar kafirci ba. Mulkinsu kuma na hannayensu, ba su daina azabtar da su Banu Isra'il ba. Saboda haka dole mutane su fara kawo wa Annabi Musa kuka, shi kuma ya ta ba su haƙuri, yana cewa ista'inu billahi wasbiru, ku yi ta neman taimakon Allah ya ku al'ummata, ku yi haƙuri kuma Allah na tare da ku, Allah na ganin komai. Da sannu Allah Maɗaukakin sarki zai halaka wannan maƙiyi naku, da sannu Allah zai gadar muku da wannan ƙasa. Idan ya gadar muku da wannan ƙasa kuma sai ya duba ya gani, ku ma za ku masa ɗaya ko ku kuma ko ku ma za ku fanɗare. Bayan zura kaifa ta'amalu. Sai wasu daga cikinsu, ba za mu ce duka ba, suka ce to ai wannan magana kullum muna jinta. Uzina min qabli an tatiyana wa min ba'di ma ji'tana. Wannan wahala da muke ciki fa ba yanzu ne muka fara abin nan shiga cikin ta ba Musa, tun ma kafin a aiko ka cikin wannan azaba muke. Mu ne bayin Fir'auna da jama'arsu, mu ne masu musu noma, mu ne masu musu hidima, mu ne masu musu komai. Bayan kuma ka zo ma gashi ka zo da hujja wa mu kun mu huta, yanzu je shekara 40 da wani abu ba canji. Annabi Musa dai ta ba su haƙuri. Daga nan ya juya ya ce wa ya Ubangijin, ga halin da mutanen mu suke ciki, lokaci ya tsawaita har yanzu ba canji. Sai Allah ya ce to na karɓa musu, na ji kukanku, na karɓi addu'o'inku, sannan kuma zan halakar da maƙiyinku. Amma dai ku je ku ci gaba da aikin da'a. Daga wannan karɓan addu'o'in nan ma sai da aka samu wasu shekaru. To yanzu shekarun da suka zo a nan, sai Allah ya waye ce to Musa yanzu dukka gaya wa jama'ar ka tattara su gaba ɗaya. Idan ka tattara su to kuma shikenan sai ku tafi ƙasar Kan'an, ku fita daga Masar, ku bi abin nan, ku ƙetare kogin Maliya. Don kogin Maliya bayan ya taso daga can Abin nan ƙasar Yaman, inda ya haɗu da tekun India ko tekun Arabia ko tekun Larabawa. Daga can ƙasar Yaman ya taso ya ƙara faɗaɗa sosai har ya shigo Masar. Da ya shigo Masar ya yi rassa biyu haka, ‘'yan ƙanana kamar ƙaho haka. Abin da ke tsakanin wannan rassa biyu shine ake kira zirin Sina ko tsibirin Sina. Ɗaya reshen ya tafi da ake kiransa reshen abin nan Suez, ya yi kusa da tekun Mediterranean.